Mutum ne yake yin aiki wanda bai dace da shari'a ba, kamar damfara ko zamba ko wani abu, sai yake tara dukiya ta wannan hanya. Yaya 'ya'yansa za su yi, su da wajibi ne ya ciyar da su, sa ci abincin da ya kawo musu da kuɗin damfara da kuɗin yaudara da kuɗin sata ko wani abu makamancin haka, ko ba za su ci ba? Sananne ne a wajen malamai cewa idan mutum ya bi wata hanya da bata dace ba a shari'ance ne mu dukiyarsa, kai kuma ya zanto akwai haƙƙinka a kansa a matsayinka na ɗansa, a matsayinka na mahaifin shi, a matsayinki na matarsa, abin da ya baka ɗin nan kai idan ka ci baka ci haramun ba, dan dole ne ya ciyar da kai. Shi shine za a yi wa hisabi ranar tashin kiyama. Sai dai malamai suka ce idan mutum yana da wata hanyar da zai iya samun abinci, to sai ya tsarkake kansa daga cin wannan din don taimakawa wannan mahaifin nasa. Don idan ka ki cin abincinsa, ka ki karɓar kuɗinsa, ya ce saboda me kace, saboda hanyar da kake bi ka samu bata dace ba a shari'ance, to wannan zai iya sa shi ya canza hanya, ya tuba, ya daina wannan mummunan aikinsa. Amma in ka ci abincinsa, kai ba za ka zama abin tambaya a gaban Allah ba ranar tashin kiyama, shi shine zai zama abin tambaya. Don da kai ya ciyar da kai a matsayinka na ɗansa wajibi ne, ya ciyar da ke a matsayinki na matarsa wajibi ne. To shi kuma wajibi ne zai nemo hanya ta halal, sai je mu nemi ta hanya ta haram ya ciyar da ke, ke baki da laifi a wajen Allah subhanahu wataala ranar tashin kiyama.